إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. Sallah kan wasu bayi da aka yi, annabawa da mutanen kirki da Allah subhanahu wata'ala ya lissafo. To bayan su kuma sai Allah ya kawo wasu mutane da suka zama mamaya, wato suka maye gurbin su, amma kuma sai suka maye da qul hadha sa'il assalamu alaikum. Bayan yayi sallama ya ce, malam, karatun da ya gabata an yi bayani game da zanga-zanga. A malam, menene bayani ko menene shawarwarinka da za ka ba wa matasa irinmu, saboda da yawan matasa ba sa tare da malamai akan wannan fatawar? Gaskiya ne, kai ba baka tare? Eh? Ba ka tare da malamai? Ba sa tare da malamai akan wannan fatawar. To kuma akwai wasu, wato yana so a jan hankali akan wasu abubuwa akan cewa ita yin zanga-zangar akwai zunubi ko uquba da Allah zai yi ga waɗanda ko ga wanda ya yi zanga-zanga, question mark. To, ita ce tambayarsa, kuma ita ce tambayar ku? A, ita ce tambayar ku? A, to kun inda kun fi qaulin, inda kun lafi qaulin muktalif. Ita ce tambayar ku? Da haka wasu sun ce ita ce tambayar, ma'ana wannan mai tambayar ɗaya bisa 90 cikin 100 ko 80 cikin 100 ko 70 cikin 100 naku kuna da wannan tambayar. Na'am? 90, 99. Ah. Ba ku yau, wato kaji wani ya ce baya ciki. To kaji wani ma anil yaminu anil shimali ga ku qa'id. An fahimta na? Akwai waɗanda suke da wannan tambayar, inda za a ba su dama za su yi wannan tambayar. Haka ne? Ma'ana ba sa tare da malamai akan fatawa? A haka ake nufi? Inda za a ba da dama, a mafi yawan ku za su yi tambaya. Wannan tambayar za ta amayo da abin da ke cikin zukatansu ta fuskar mai damuwa. Ko? Domin mafi yawan matasanmu a yau idil qulubu ladal hanajiri, zaka kowa kazimi, ba haka ba ne ba? To abu na farko, tunda ya ce shawara, yanzu kenan abin da zan bayar da mai shawara. To kafin shawara akwai jan hankali, kuma musamman sai yau muwafaka yau dama yayi tambayar ne satin da ya gabata, yau kuma za a amsa tambayar, kuma yau ina ganin gwamnatin Najeriya ta fitar da sakamakonta, ko? Ko ba yau ba ne ba? A to kaga mafi yawa ma ba ku san me ke faruwa ba kenan. Ku kawai yan zanga zanga ne? Eh? Ministan yaɗa labarai bai magana ba? Ba na? A ya ce me ni zan gaya ma, ni ba ɗan jarida ba ne ai. Eh? A abin da yake faruwa shine, wa qabla zalik, a saurara, abu na farko da ya kamata mu kula da shi shine akwai shugabanni, akwai mu talakawa. Kowa yana da haƙƙi akan wa? Akan shugabansa.
Su ma shugabanni suna da haƙoƙi. Shugaban Najeriya yana da haƙƙi akan mu? Yana da shi ko ba shi da shi? A to alhamdulillah, kaga za a yi adalci kenan ko? Muna da haƙƙi akan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana da haƙƙi akan mu. Haka ne? Duk wani shugaba kana da haƙƙi a kansa, shi ma yana da haƙƙi a kanka. To abu na farko, ya kamata gwamnatin Najeriya ta ji tsoron Allah. Ta sani dimokuraɗiyya ake, ba mulkin soja ba ne. Mulkin soja sam'an wa ɗa'atan, kurha ko karha, amma a nan akwai ‘yanci, akwai ‘yancin albarkacin bakinka ka faɗa. In dai za ka yi sara, ka duba bakin gatari kada ya mole, ko ka tara dutse ko abu mai tauri. In dai za ka yi, to shari'a ta constitution a Najeriyance ta baka dama. Ita ko shari'ar musulunci tana da hanyoyi da tuni ta tsara yadda za a yi. Don haka shugabannin Najeriya ya kamata su ji tsoron Allah. Na farko dai zaɓar su aka yi. Ku ɗin nan, mu ɗin nan, mu ɗin dai mu ne muka yi zaɓe. To ya kamata su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su a kan wannan al'amari da ya shafi mulki da shugabanci. Ko an yi zanga-zanga ko ba a yi zanga-zanga ba, sai Allah ya tambaye su. Wannan kam dole ne. Ko an yi zanga-zanga ko an yi haƙuri an ƙi yin zanga-zanga, sai Allah ya tambaye su. Da haka ba wai Allah zai tambaye su ba ne saboda an yi zanga-zanga, a'a, ko ba a yi ba sai ya tambaye su kowa. Sannan mu ma sai an tambaye mu. Sannan bayan zaɓar su aka yi, an san akwai waɗanda suke opposition a jam'iyya. A tsarin mulki, duk lokacin da ka ci zaɓe, na farko shari'ar musulunci ta hana a yi wa wannan shugaban tawaye ko da da bindiga ya ƙwata, sai dai a haƙuri. Amma kuma a gefe guda, tunda shi ba da bindiga ya ƙwata ba, a gefe guda shi kuma wajibi ne ya sani waɗannan talakawan kyakkyawan zato suka yi mashi suka zaɓai. To kada ya hadani da cewa wasu ba su zaɓai ba. Daga ran da ya zama shugaba, yadda ba za a mai tawaye ba ta wancan fuskar ko da bindiga ya sa ya ƙwata, haka kuma shi kuma ba zai kalli cewa wasu ba su zaɓe ni ba, da haka zan huce haushi na kansu. A'a, yaya kuma akwai wanda suka zaɓe ka, su ne ma mafi yawa, shi yasa ka ci. Dan da minority ne suka zaɓe ka, ba za ka ci ba. Da haka wajibi ne shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su akan mulkin da ya ba su. Sannan su tausaya mana, rayuwarmu tana cikin barazana ta fuskar yunwa. Wannan yunwar da ake ciki ta kai ta kawo mutane suna cikin sambatu ba tare da wasu abubuwa na cutar hauka ya kama su ba, amma yunwa ce da talauci ta sa mutane suna sambatu. Zukatanmu mafi yawa a sama suke. Shi yasa ɗazu na ce idil qulubu ladal hanajiri kadhimin, kowa zuciyarsa tana kusa da an taɓa shi saboda yanayin talauci da yunwa. Sannan kuma shugabanni su sani yanayin da muke ciki a yanzu ta fuskar tsaro, yanayin da muke ciki a yanzu na fuskar tattalin arziki, yanayin da muke ciki a yanzu na fuskar yanayin yunwa da tsadar rayuwa. Gwamnati ta kalli abubuwa guda uku. Na farko, ita gwamnati shugaba ce, uwa ce gurin kowa. ‘Yan kasuwa ba su fi ƙarfinta ba, ta daka musu tsawa, ta fito da tsari, ya zanto kaya suna da farashi farko tukun, domin ko da subsidy aka dawo da shi, ai dama akwai subsidin da kuma kayan suke ta tashi. To ya kamata shugabanni su fara dakawa 'yan kasuwar mu tsawa, ko a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka, saboda kowa kawai jari hujja ake yi a yanzu a harkar kasuwanci. Domin ku kun manta, ku tunanin ku zanga-zanga dawo da ƙarfi za mu mallaka. Domin wannan tirelolin da za a kai, wani sai dai ya ji an ce an kai jihar sai ya aka yi da su daga nan bai sani ba kuma. Tun wanda aka bayar fa, yanzu akwai shinkafa da aka bayar ita tun kusan shekara 2 ko 3 tana nan ana fito da ita, sai yanzu kake ganin ta. To don haka gwamnatin Najeriya ne na lalura yasa ake yin sa a Najeriya, mu dai ta ɓangaren mu. Tunda misali demokuraɗiyya a tsarin constitution, wannan kyamarar da take ɗauka na a tsarin demokuraɗiyya, a demokuraɗiyyance a constitution ya halatta in bauta mata. To kaga wannan akwai hankali ciki? Da haka in na ce zan bauta mata ba wanda zai mun magana. To kaga kenan lalura ce ta sa muka tsinci kanmu ciki. To ita irin wannan lalura ce dai ta halatta a constitution din a yi zanga-zanga. To sai dai mu musulmai ne, Kamar yadda na faɗa, in constitution ya baka dama, yanzu na bada misali, ya baka dama ka bauta wannan kyamarar, to kuma ba za ka bauta mata ba saboda mai musulunci ya hana ka. To yadda musulunci ya hana ka, ya kamata kuma ya hana ka abin da yake ba daidai ba. An yi zanga-zanga da yawa a Najeriya a baya, ba wanda yake musun haka tabbas, amma da ni da kai Allah ya ba mu tunani da ƙwaƙwalwa da zuciya wajen haddace abu da kiyaye shi. Mu je mu tunani mu ga zanga-zangar da aka yi a baya me ta haifar. In ta haifar da alkhairi shikenan, in kuma bata haifar da alkhairi ba to akwai matsala. Na biyu, irin wannan zanga-zangar da ake so a yi, ba wanda zai ga Bola Ahmed Tinubu cikin waɗanda za su yi zanga-zanga, babu wanda zai, amma za ka ga shagunan mutane. Ba haka bane ba? Haka ne? Akwai wanda ya ce shi idan za a yi zanga-zanga abin da na abin mai wuri yauwa, ka gani, akwai wanda ya ce shi ranar da za a yi zanga-zanga ranar zai samu jari. To kuma ka san ba abila zai ɗebo kuɗin nan ba, zai ɗebe su ne wajen dama, musamman in yana jin haushin wani mai shagon unguwarsu ya yi mai tsada ko ya ƙi bashi bashi ko wani abu. In ya taho kowa haka za ka ga mutane sun taho da kakakakaka, to ta ina za ka iya control ɗinsu? Na ɗaya. Na biyu, akwai wanda ya ce shi rana zai a daidaita sahu, shi kuma iya a daidaita sahu zai yi. Bola Ahmed Tinubu da ni da kai za mu rantse da Alƙur'an nan ba mu san yana da wani a daidaita sahu da aka sa sunansa nashi da ake haya da shi ba. Ko? Balantana a ce nashi ne za a ƙwace. Da haka wannan a daidaita sahun nawa ne, naka ne, na wasu ne. Ko dai ba komai su ma dai haƙƙinsu ne, ƙila na magada ne, ƙila na marayu ne, ƙila na wani talaka ne, ƙila shi ma an bashi ya je ya riƙa yin haya na kawo kuɗi, to sai ka ƙwace. To kuma wannan abin da kai sunansa zalunci, kuma kai yanzu ka fito ne kana zargin an yi zalunci, kai akan hanyar ka sai kai zalunci. To farko Allah ba zai aishi buƙata ba kenan, saboda an yi zalunci. To sai mu ce to in Najeriya gaba ɗaya shugabanninmu da mu kenan haka muke. Shugaba ya cire tallafi ana zargi, kai kuma ka cire wani tallafinsa na rayuwarsa gaba ɗaya. An fahimta? Saboda haka na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da ake maganar zanga-zanga, akwai matasanmu waɗanda suke nan arewa daga wata jiha a nan arewa, ya zo ya ce shi yana ɗaya daga ciki, shi ma fara bayanin rubutu da sukan gwamnati da sauransu akan a yi zanga-zanga. Ya ce yana yi, yana yi tsawon lokaci ma duk ba ma a sani ba ne, kamar wannan maganar mining ɗin ne. Ai lokacin da kafin mutane su, lokacin da mutane ne suke yi a natse, ai ba wanda ya sani, da mutane suka faɗo yanzu, saboda su tunaninsu kawai kowa a kasan mu ƴan waman taraka, wato muna da yawa malam a Najeriya. Kaga ƴan waman taraka bati da aka zo mining, ita ma yau za mu kwankwashe ta, gashi ranar fitar da zakka, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Saboda haka yau ce yau ranar da ta fashe, kuma ni teburin nan ban ga kuɗi ba, ban ga kuɗi ba, duk ta fashe. In 3,000 ban ga kuɗi ba. Saboda haka suna ina? Suna nan? Saboda haka yanzu in 3,000 ukun ce ku zo zan ba 3,000 uku kasa, in ta fashe ɗin ni kuma mu ga yadda za a yi. Kaga yanzu na farko wani ɗazu ya ce da ni abin da yake sa rai zai samu shida ma da ke ba ma da yawa ya ba miliyan 1. Ka ji fa sai ka ce wani, na ce miliyan 1 ce wallahi ya gama bajet da sauransu. Na ce to yanzu nawa ka samu? Ya ce eh to gaba ɗaya dai da na haɗa yanzu 1,000. To kaga abin da ya samu kenan. Saboda haka 1,000. Kaga wannan ai minus, kuma minus ɗin mining ya zama minus, ya zama minus. To kaga idan a zaton, bari ku ji, idan masu yin mining a zaton su za su samu wannan kuɗin, to 'yan zanga-zanga misalin da zan ba ku kenan. In dai waɗannan su ka san iya caccaka wannan da mutum ya kai ya komo, da istighfari ya tsaya yana yi alaji, a tabba zai miliyan 1. Eh, zai fi. To salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga cacab cacab cacab, ai tai ai tai, da jajjagen da wayar da ya saya, waya tai ta tsada, ha kawai tai ta tsada, da datar da da ɓata lokacin da ya da sauransu duka, kawo na ga abu. An fahimta? To don haka abin da nake kira gare mu, ita zanga-zanga irin wannan da aka kira matasa aka ce da su, kuma wanda ya kira su ba a arewa yake ba, kaga da arewa ne mu ne da kanmu. Wani mutum ne wanda ke Ba ya Allah ila ma ba addinin ku ɗaya ba. Ya kirawo shi, kuma shi matashi yana da wani abu. In dai matashi ɗan kishin ƙasa ne, ba ruwansa da kuɗi. Zai yi abinsa ne don ya nuna kishin ƙasa, kishin ‘yancinsa. To sai ya ga an ɗauko kuɗi an ba su, shi kuma ya ga sun yi zanga-zanga a baya, ko ba ta ba su kuɗi ba. Amma yanzu kuma ga kuɗi an ba su. Farko kaga tunda yana tunani sai ya tunanin wannan akwai kuskure a ciki. Na biyu sai aka ce ana so a yi zanga-zanga amma ga wasu jihohi. In aka ce a yi zanga-zanga a Najeriya kaga shikenan. To amma sai aka ce jihohi. Duk yadda Kano take da yawan mutane ba a ce a yi a Kano ba. Amma akwai a Kaduna. Kaduna ka san yadda take. Ba haka ba ne ba? Minna salihuna a Kaduna wa minna su ‘yan Kaduna kuna tsara'ika ne, haka za ka gansu. To sai aka ce za a zo a yi wannan. Haka kuma Jos ita ma haka take. Ita kuma Abuja hancin ce, can mu ce makogwaran da in ta ɓarke a tsaro to ko ina akwai matsala. To sai aka ce a yi a nan. Sai suka ce tunda suna da ‘yanci, matashi yana da ‘yanci alaji. Shi yasa matasa kuna da girma, kuna da mutunci, ku ba mutanen banza ba ne ba, ku masu daraja ne. Kuna da mutunci, kuna daraja, ku ne manyanmu na gobe, ba mutanen banza ba ne ku. Ba wanda zai ce da ku mutanen banza sai mutumin banza. Da ku mutanen kirki ne. To matashi yana da mutunci sai ya ce to amma me yasa jihohin kudu fa? Sai suka ce a ku ƙyale mu wannan mun san yadda za mu yi da su. Kaga yana da tunani. Sannan ko ba ma wancan tsarin ba da shi, tsarin da aka zo da shi na cewa yadda mutane suke fushi da yunwan nan, wani ya daɗe bai ci ya ƙoshi ba so uku, da safe ya ci ya gyatse, da rana idansa idan kaza, in ya bi ta wajen Yahuza sai ya keta mata rashin mutunci. Kai ka san wannan abu. Wani idansa idan duk abin da ya samu na abinci sai ya keta mai rashin alfarma. Kai ka sani. Duk masu fiye wuta ko dama ana ta manya manyan wa yake ta su. Saboda haka kai ka san abin da zai faru. To illar da za a yi wannan, za in ma fa ba a zubar da jini ba, in ba a taɓa lafiyar mutane ba, in ya zanto kuma sannan za a iya samu wasu kuma su kuma su tsokani jami'an tsaro. To dan dama haushin su jami'an tsaron ake ji, saboda ana ganin kamar su irin dama su, shi kuma jami'in tsaro fa haka jami'i ne na tsaro. Kai ka isa ka bashi umarni, kai awa. Kai ka san inda za a bashi umarni, to sai ka tsokane shi. Dama kuma wanda yake bashi umarnin da shi kake faɗa kai. To yaya? Uwan mai ya ce ba a zage ta ba ma, to balantana ka zage ta. Don haka babu alkhairi a irin wannan yanayin zanga-zangar. Ba abin da yake faruwa idan an ba wa malamai kuɗi, shine abin da ake cewa an ba wa malamai kuɗi. To yaushe aka ba su kuɗin? In dai kuɗin da aka ba su kafin zaɓe ne, to ai ya kamata su fi yawa. Lokacin da za a yi zaɓe a wannan mumbarin na tsaya, sai da ne sati biyu na yi ta bayani, na yi ta bayani, ha ina, eh? Na yi ta bayani, na yi ta bayani, ha ina, ba haka ba ne ba? Amma yanzu an ga bayani, ko ba ga bayani ba? Yanzu bayani ya bayyana ko bai bayyana ba? Ta bayyana? To gobe sai ku ƙara. Kuma yanzu inda za a bi layi a ce to an buga gangar siyasa, in dai mu ɗin nan mu ne za mu, ni dama na ce ya kamata shawarar da za mu bayar, matasa ku yi haƙuri da zanga-zanga, zan gaya muku mafita insha Allah. In dai muka bi wannan mafitar Allah zai kawo mana. An fahimta? To ku ko kun fita zanga-zanga kuma yanzu nan bari ku ji, kuma matasa ka san wani abu? Da aka tashi za a fara zanga-zanga sai aka fara kiran wasu matasa, in ma dai a Kano, in ma a wai har da Yobe ma, wai ita ma wai ta shigo. Ka san me matasa suke? Sai ka gansu fes fes lafiyayyu a guri lafiyayye, sai su ce suna murna, suna ta shugaban ƙasa murna da, to kaga yanzu kuma an raba kanku biyu. Ba haka ba ne ba? Yanzu nan gaba ɗaya ga ku dubunnai, in na fito da ƴan dubu dubu rafa, dubu ɗari ɗari, ina ajiyewa kan tebur na ce ya magana zanga zanga, ce a to dama ita da kun faɗa, ni wannan ba ni wallahi ba zan wa, ni ba na malamai musu. Kaga tun daga nan kaga saboda inna kun fi qaulin muktalif ku kanku. Da haka abin da ya kamata a gane shine akwai hanyoyin da musulunci ya gaya mana, akwai hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa kaunan mu, to shi ya gaya mana magana. Allah kuma ya ce wa in tu'iuhu, to in dai mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu shirye, to in dai kuwa mun samu wannan shirye Allah zai magance mana wannan matsalar. Matsalar da muke ciki shine lokacin zaɓe akan taliya da ina mamaki, amma muna fita da awatiri da a nan jami'a muna zuwa garuruwan maguzawa.
Na gani akwai lokacin da muka je wani mutum ya musulunta saboda wando. Wallahi wando, an rarraba kaya shi ba bashi ba, da ya zo wani matashin mu cikin matasa aka yi kabbara na gaya ma, ya cire riga ya bashi. Wani ya cire wandonsa, wallahi daga shi sai dogon riga ya bashi. Kan wando da taliya ƙwaya ɗaya ya musulunta. Ka san me yasa? Wato su mutanen ƙauye, kaga taliya? Kai ne kuke haɗuwa kullum su ba haka ba ne ba. Wani muhimmancin daraja ne da ita. Tana da wani kyakkyawan, suna da kyakkyawan good time haka da taliya. Saboda akan daɗe ba a ga juna ba. Ba haka ba ne ba? To shi yasa taliya tana taimakawa 100%. Kuna ganewa? Kai kana cikin jami'a ne yanzu zaka ci taliya, zaka ci indomie kullum, shi yasa ta ishe ka. Amma shi ba kullum yake ci ba. Ba kullum yake ci ba, shi yasa abin ya dame shi. To sai na ga a in dai waɗannan suna musulunta saboda riga da wando, to akan zaɓe ma za su. Wallahi malam, mun je garin da ya kamata ya masu masallacin juma'a, ba a yi masu ba. Mu muka bi ta hanyoyi da dama, Allah ya taimaka aka yi musu, ba a yi musu masallacin juma'a ba. Amma abin da zai baka mamaki, muka ce to 'yan siyasa suka ce sai lokacin zaɓe, wai su suka faɗa haka, kuma in zaɓen ya zo su dai suke yin zaɓen kuma suke ƙara zaɓen su. Yau wani rashin yanci ne wannan? To sai ya faɗo a me a nan cikin birni da maraya, mu ma ranar zaɓe za ka yi ta bayani, in an tashi zaɓe sai ga mutane irin wasu ya juju ma juju da za ga an tattaro kansu suna ina, to da kaga su ne dai a gurin akwatuna, kuma su ne suke fara ƙorafi, su suke fara ƙorafi a yanayin me, yanayin ba a ba su ba. To shi yasa ga waɗanda ya kamata a yi delegating su ne delegate. Kaka ce da ni delegate, ba delegate wa'incan ba. Delegate na farko, limam prof da zai hau mumbari yayi huɗu ba, a ce to kana cikin delegate. Inna alhamdulillah, a ce to delegate ne kai, domin zaka ce mutane su ji tsoron Allah. Da haka da an yi zalunci kana cewa inna alhamdulillah, ce liman sakko, ba ka da wani amfani dan ka din ah me ba to kai ne kuka zabo mana, yanzu ka ce ba ji tsoron Allah bayan ga abin da kuka zabo. Kaga liman zai fi jin wa'azi. In ma sabo aka yi za a yi mai azaba, shi sai an ninka mai biyu. An fahimta? Sarki delegate ne, amma a dawo da yanayin sarakunan su zanto suna da daraja, to sai ya zanto delegate ne. Hakimai delegate ne. An fahimta? Malami, sarki, hakimai, saiwa na a dagaci, kai dagaci kan 100,000 sai juya ma ba ƙyale shi, bai koshi ba sosai. A dagaci a dai tsaya iya manya manyan, a sa liman, limamin juma'a yana ciki, a sarki, sarakunan mu suna ciki, hakimai suna ciki, masu karantarwa addini suna ciki. Ko iya waɗannan aka samu manya-manyan 'yan boko masu ilimi da na addini da tunani mai kyau, a ce suna da fikira, a ce a haɗu su ne za su fitar da shawara, mu kuma mu bi. Su ɗin nan su ne za su ce ba mu yadda ba, wato ranka daɗe, ba wannan ne ya sa muka zaɓe ka ba, ba mu yadda a yi wa talakawa ka ba. Da gaske za su yi a ɗauka a ji, kowa ya ji an buga benci, matashi zai yadda da kai. Amma yanzu ka zo ka ce na gaya masu, shi matashi ba zai dai karyata ka ba, amma ba lalle ba ne 100% ya yadda da kai. An fahimta? To don haka na farko mu gyara halayenmu. Ni in ba ku manta ba ina goyon bayan talaka a kowane lokaci, in ba ku manta ba tsari na ma kenan, saboda ni ma tare muke shan gashin duka. Kaga kuwa tunda wanda ya ji, kaga ai ba zan tsallaki da Allah ya sa ina Abuja. To amma kaga tare muke da ku, sauro tare yake cizon mu, duk abubuwan da muke faru duk tare ake dafa fadakar gaba ɗaya ake buge-bugen. To yanzu ni ɗin da nake cikin mu sai na hango mana wannan abun ba alkhairi ba ne ta hanyoyi da yawa. Kuma sannan in aka zo aka fara sai aka ce an sa kafiyu, babu fita babu shi, to nan kuma an samu matsala, sai kuma matsala ta fita ko ina. To ya kamata kafin kai abu kai tunani, akwai tadabburi, akwai tafakkuri, akwai alwahmu, akwai al'ilmu, akwai al-yaqinu, akwai ashak. In za ka yi abu dole sai ka kawo su. Ya kamata mai zanga-zanga, eh to kuma idan muka yi ƙarfe nawa za ta tashi, su waye za su yi control ɗinmu, daga ina za a fara, me amfanin ta, me za ta kawo? Wahamu, sai wahami ya zo, a mu inda mun yi sun yi, sai ilimi ya ce a to kuma in ma mun yi sun gani amma kuma su magance ba fa, sai yaqini ya zo. Amma kuma mafi yawan mun fa mun ce in za a yi zanga-zanga za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, anya za mu yi wannan abun? To kaga in ka kawo ina sai, amma in kai kadai kawai ka ci ka koshi, ko kai da kai za a yi wa gidanku zanga-zanga, a ce iya ungo ku za a yi wa zanga-zanga, wallahi hijira za ku yi. So da ka san abin matasa ne masu fishi suka taho da fishin wani, duk wanda suka haɗa shi sai sun huce kansa. To don haka mu tuba ga Allah, mu gyara halayenmu ta fuska alaƙanmu. Amana, za ga wani ya ci amana wani, muna cin amana junanmu, mu muna talakawa. To kaga akwai matsala ta fuskar auratayya, ta fuskar zamantakewa, Ta fuskan abubuwa da dama muna cin amana na junanmu, to ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Na biyu, ya kamata malamai yadda suka yi ta fitowa suna cewa kada a yi zanga-zanga, to su ta huɗu ba su ta faɗa wa gwamnati har sai gwamnati ta gyara. Sati ɗaya ba zai ba, ai ta faɗa wa gwamnati, kuma faɗawa da kakkausan yanayin da gwamnati za ta gane malaman nan su yi fushi. Duk ran da gwamnati kira malamai, ko da babu wakilcin matasa, malamai su ce to matasa sun wakilto mu, ba su yadda da kaza ba, wai ba wai su ake mulka ba ne? To su kuma ba sa son wannan abun, dole ne? An cire subsidy, to su kuma suna so, me ya kamata a yi? A dawo musu da kayansu. Ba ma so, to dama kuma cewa aka yi gwamnati ta kowa ce, tamu ce talakawa, to a dawo mana da kayanmu, ba haka ba ne ba? Ai in ana yin wannan subsidy wasu mutane ne suke amfana da shi, da aka ce yanzu kai ka gane kana amfana da ko baka amfana? Da ni da kai duka muna amfana, ashe mu ne mutanen, ba haka ba ne ba? To a dawo da shi, an fahimta? Sannan ka roƙo wa ƙasarka Allah ya ba mu zaman lafiya. Ka san wani abu? Duk wanda aka zalunta in yi roƙa, in yi addu'a ko arne ne Allah yana ansa. Ashe to ga dama ta samu a ƙiyamun lailin ku, a sallolin ku, a karatun alƙur'anin ku, ku ta addu'a Allah ya kawo mana mafita. Za ga Allah ya kawo mana insha Allah. An fahimta? Sannan a gefe guda idan akwai yanayi da za a yi na zanga-zanga, to Najeriya ta zanto, ya zanto akwai shugaban da za su tsara yadda za a riƙa yin zanga-zanga in ita ce mafita a Najeriya. To ga yadda za a tsara ta. An fahimta? Wato akwai wani abu da zai baka mamaki, su in za a yi zanga-zanga kamar yadda na bincike, shugabannin ba a sanin su. Ita kuma gwamnati sai ta zo da wata dabara ta ce to su bayyana kawunan su suwaye dan a san sunan su, a san wakilci. Kai ka san me ake nufi ai ko? Ka gane yaran? Ko har yanzu kai kana lungumu? Ka fito? Duk kun fito? To Allah ya samu dace. Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayin mu. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah da Sunan Darimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin shugabanni su ne shugabannin da kuna son su suna son ku, kuna ƙaunar su suna ƙaunar ku, suna tausaya muku kuna ƙaunar su. Mafi sharrin shugabanni waɗanda ba kwa son su kuna tsine musu su kuma suna gallaza muku. An fahimta? To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka, ya ma'aikin Allah ba za mu yaƙe su ba, ya ce a'a kar ku yaƙe su in dai sun tsayar da sallah ko sun ba ku damar sallah, kar ku yi, ku roƙi Allah ku ce Allah ga mu mu kwato mana. Kai ɗan zanga-zanga mun hana ka, mu almajirai malaman mu sun hana ka, amma in ka roƙi Allah mun isa hana ka. In Allah ya amsa, kai ka san amsan Allah kuwa? To bari in gaya maka je, in Allah ya amshi addu'a ka ta minti ɗaya ta fi zanga-zanga ta kwana 10. Kun yarda da wannan? To ku gaya wa Allah. Mai tambaya ta biyu ya ce dan Allah malam, bayan ya yi sallama,